Idan ya zama akwai babbar matsala da take gabanku, to koda da wasu ƙananan matsaloli ido sai ya kasa ganin su. To yanzu hali muke ciki da wata babbar matsala. Saboda haka in iya komawa illa kawai in aka ce wace kira zan yi wa al'ummar musulmi, to kila zan ce abubuwa guda biyu zuwa uku. Na farko, su ƙara zama nagartattun ambasadoji na manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Domin idan da waɗannan waɗanda ba musulmin ba sun san manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ba za su yi abin da suka yi, ko wannan yarinyan ba za ta yi abin da ta yi da ta san manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. To amma fa ita ba ta da lokacin da za ta je ta karanta Alƙur'ani ko ta karanta hadisan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ko siransa ta san manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka tana sanin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ne kawai ta hanyar halayen musulman da ke rayuwa tare da ita, ta hanyar halayen musulman da take gani. Don haka ta cikinsu take ganin manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam. Don haka idan suka zama ambasadoji nagartattu na manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, to za a rasa yanda za a yi ma a yi ɓatanci, za a yi rasa yanda za a yi a shiga, saboda ba abin da za a gani sai kyawawan halaye, sai nagartattun ɗabi'u, sai makarimul akhlaqin nan da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ba a aiko shi ba sai dan ya cika su. Ba a aiko shi ba sai dan ya cika su. Wannan cewa sai dan ya cika su yana da ma'ana mai girma, cewa dama wannan makarimul akhlaqin akwai su fa. Dama akwai su. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo dan ya cika abin da ya rage na cikakkun makarimul akhlaq ne. Watan su ne akwai su a ina? Akwai su a cikin ɗabi'un annabawa da abokan annabawa da manzanni wanda suka gabata. Dan haka idan da mun zo da waɗannan irin makarimul akhlaqin na manzanni, to babu shakka da waɗanda ba musulmai ba sun rage adawa da zafin ƙiyayya ga janabin musulmi idan suka ga waɗannan halaye akan waɗannan gwadabe na manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda ya ce mana abubuwa guda uku mutumin da ya cika su ya cika imani guda ɗaya.
su akan
Na farko ya ce yaɗa zaman lafiya tsakanin duk duniya, yaɗa zaman lafiya tsakanin duk duniya, wato mu zama masu ƙoƙarin yaɗa zaman lafiya, masu ƙoƙarin yaɗa soyayya, masu ƙoƙarin yaɗa nagartaccen zamantakewa tsakanin dukkan halittan Allah, ba ma mutane kaɗai ba, har da duwatsu da dabbobi da dukkan abin da Allah ya halitta, muna ƙoƙarin yaɗa salam a tsakaninsu. To wannan shine sako na farko da ya wajaba al'umman musulmi a in za a isar masu da sako, a isar masu, kada mu manta da wannan. Kada mu manta da cewa mutane fa za su iya ganin musulunci ne kawai, za su iya fahimtar musulunci ne kawai ta hanyar kallon su zuwa gare mu, ta hanyar kallon su zuwa ga halayenmu, ta hanyar kallon su zuwa ga ɗabi'unmu, ta hanyar kallon zuwa ga yadda muke mu'amala. Amma idan ka zama tare kuke zuwa tambele, tare kuke zuwa raye-raye da mugan wasanni da abubuwan da addini bai yarda da shi ba, to in ka zo ko kana kwaikwayon yawa abu, ni ban ce dai shiga ba zan iya kutsawa cikin wannan ba, amma dai abubuwan da bayyanannun haramtattun abubuwa, to ba kar in ka zo ka ce masu kuma akwai wani wai kima cikin addinin ka wanda ba shi cikin su abin da suke kai, to ba za su iya fahimtan ka ba, alhali tare kuke komai.
ko kana kwaikwayon ko da
Dan haka lallai mu zama nagartattun ambasadoji na manzon Allah. Wannan na farko kenan. Na biyu, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Abu na biyu, mun gane abin da ya haɗa mu yafi abin da ya raba. Don Allah al'umman musulmi mu tausaya wa junanmu, mu ƙara haɗa kawunanmu, mu ƙara ƙarfafa zamantakewanmu, mu ƙara ƙarfafa zumuncinmu, mu watsar da bambance-bambance, mu rungumi abubuwan da suka haɗa mu, domin lallai mun gane cewa mafi girman abin da ya haɗa mu shine kalmar la ilaha illallah da soyayyan nan mai ƙarfi da muke da shi ga janabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Don Allah mu watsar da ƙananan bambance-bambance, mu rungumi. Ba za a iya cewa babu bambanci gaba ɗaya ba, ba za a iya cewa soyayya tsakanin juna ya zama 100% ba, amma mu san cewa akwai abin da ya fi muhimmanci gare mu, mu rungume shi, mu yi aiki tare cikin abubuwan da suka haɗa mu, mu sau mu yayyafa wa wutan gaban tsakaninmu da juna, mu yayyafa masa ruwa. Na'am.
Mai girma.